To shi yanzu ɗan ɗariƙa ka ɗauko wuƙa ka yanka shi, wallahi bai san iya la ilaha illallah da ya ba. Aikin shi ma kenan shi.
Gaskiya ne.
To ka riƙe kai mai ƙarya suna, duk sadda ka ce ma ɗan ɗariƙa kahuri, hadisi kake ƙaryatawa.
Haka ne.
Ni ma kuma na shiga wannan rumfai. Duk sadda ka ce man kahuri, ni ma kana ƙaryata hadisi. Dan yanzu nan ma ga yana ce la ilaha illallah.
Ƙwarai ko.
Ga hadisin kuma cikin Sahihul Bukhari na 5,000, gashi hadisin cikin Sahihul Bukhari na 5827. In dai ka ce la ilaha illallah, to hadisin nan ya ce aljanna zaka. Kuma hadisin ya ce wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina ko yayi sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kafirta mu da kuke ta yi da yan dariƙa da kuke kafirta, wallahi hadisi ne kuke karyatawa. Kuma alarama, akwai wani abu shi ma da ya ɗaure mani kai. Wato ban san abin da ya sa ba, in dai cikin masu ƙarya suna ne, duk wata falala ta annabi da an haɗi, to wannan abu.